ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yau ranar Laraba, yau kuma muna 9 ga watan Muharram, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda yau ya dace da 24 ko 24 ga watan 6 shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a kowane yammaci na Laraba, dare na Alhamis, domin karatu littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ibn Daqiqin Ni'idi, Allah ya yi kansa gafara. Mun gama a satin da ya gabata babin da ke magana akan dukhul khala wal istitaba, shiga ban daki da neman tsarkaka. Mun yi hadisai da malai kamar a cikin wannan babin. Za mu tashi wa sabon babi. Babi malai ya ce babu siwak, babu siwak, babin aswaki. Ya ce aswaki yana ɗaukar duk wani abu da ake amfani da shi wajen goge baki, ko da yatsa, ko da tsumma, ko da brush, ko da ice, dukkan su yana ɗaukar mai asiwak. Shi kuma aswaki an ce mutahhiratu lil fam, tsafta ne ga baki, mardatul lirrabb, kuma yarda ne ga Ubangiji. Idan bawa na aswaki, yana gadan masa da tsaftar baki. Idan mutum na aswaki, yana gadan masa yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana aswaki, kana samun yardan Allah. Sannan ana aswaki ne wurare kamar haka. Ana aswaki kafin a yi alwala, kamar yadda za mu karanta a cikin babi. Sannan ana aswaki kafin a yi sallah. Sannan ana aswaki in za a karanta Alkur'ani. Sannan ana aswaki idan za a kwanta bacci. Sannan ana aswaki bayan an tashi daga bacci. Sannan ana son a yi aswaki yayin da mutum zai yi muhadara, kamar irin wannan za a yi karatu, za ka je ta'alim, ka yi aswaki. Wannan wuraren duk ana son a yi aswaki domin neman kusanci ga Allah, domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sunnan manzo Allah sun ta tabbatar da aswaki a aikace, kamar za mu karanta a wannan babu insha Allah ta'ala. Malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. An samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: laula an ashqa ala ummati, inda ba dan kada na tsananta ma al'ummata ba, ba dan kada in tsananta ma al'ummata ba, in ji waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'amartuhum bisiwak, da na umarci al'ummata da yin aswaki inda kulli sala, a yayin kowane sallah. A wata ruwaya ma'a kulli wudu, Tare da kowace alwala. A wata ruwaya, inda kulli wudu, a yayin kowace alwala. Yanzu aswaki kaga a nan wurin mustahabbi ne. Malamai suka ce sunna ce mu'aqqada, sunna ce mai ƙarfi yin aswaki. Dan menene mai Allah bai sunnantar da ita ba, bai farlantar da ita ba? Saboda manzo Allah baya sai tsananta ma al'umma, ya ce laula an ashqa. Kenan inda ba dan tsoron wannan tsananin ba, da manzon Allah ya wajabta mana yin aswaki kowane sallah. Ashe nan kai ka gane cewar manzon Allah sun yana nufin ka da cewa in za ka iya yi duk sallah kada ka yi ta sai ka yi arwallah, wannan kai sai ka yi aswaki, ko duk arwallah kada ka yi ta sai ka yi aswaki in za ka iya yi. Tun da kaji manzo ce laula an ashqa, ashe kai a wurinka in babu mashakka, in ba za ka takura ba, in za ka iya, an fi son haka. Ka yi ƙoƙari ka yi aswaki kowane alwala ko kuma yayin kowane sallah. Na an ce kulli sallah, a wata ruwa kulli wudu. Ba a yin aswaki yayin da ake alwala, kafin a fara alwala ake yi. Kun gane karatun? Allah ya samu dace. Malam ya ce hadisi na biyu, an Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza qama min al-layl yashusu fahu bisiwak. An samu daga Huzaifa dan Yaman. Shi wannan Huzaifa shine Huzaifa bin Yaman bin Jabir al-Absi radiyallahu anhu. Aslama huwa wa abuhu, ya musulunta shi da babansu lokaci guda. Wa arada shuhudil Badar, sun so su je yaƙin Badar. Fasadahuma mushrikuna, sai mushrikai suka tsaida su, suka tsare su. Wa shahida ghazwat Uhudin, ya je yaƙin Uhud shi Huzaifa dan Yaman. Kuma faqatala almuslimuna abahu, musulmai ne suka kashe baban Huzaifa. Da a lokacin baban yana da kaya irin na mutanen da ake kashewa arna, bai canza kayan ba. Kawai sai musulmai suka farmai. Huzaifa ɗan Yaman yana babana ne, babana ne, ina aka kashe baban nan nasu, ya shiga cikin damuwa. Manzo Allah ya bashi diyya kuma ya jawo shi a jiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya jawo Huzaifa ɗan Yaman kusa da shi, domin lam ya'rifu, sahabbai ba su gane shi ba, suka kashe shi. Ya rawaito hadisai da dama daga wajen manzo Allah, musamman akan maganar munafikai. Shi Huzaifa shine aka sani da sanin sa sahibu sirrin Nabi sallallahu, ma'abocin sirrin manzon Allah. Shi manzo sun da an kashe mai baban shi, sai ya jawo shi kusa da shi, ya ce zauna nan wurin, kana kusa da ni. Duk sahabbai ba wanda ya fi sanin tarihi na abin da ya shafi munafukai fiye da Huzaifa. Munafukan sun kulla manzo Allah sharri cewa in ya dawo daga yaƙin Tabuka ya zai buɗe masallacinsu. Cikin suratul Tauba Allah ce la takun fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an takuma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Sune suka yi alƙawari da manzo Allah ya ce musu to in ya dawo zai zo ya buɗe musu masallaci. Walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah. Su riƙe masallacin ne kawai, ittakhadhu masjidan diraran, masallaci ne na cutarwa da nufa aka yi ta, wa kufran da kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina da kuma raba tsakanin mu'minai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, sannan sun yi daku ne domin su yaki Allah da manzon Allah sallallahu. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, amma suna rantsuwa suka ce wallahi ba dan Allah muka yi masallacin. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah san ƙarya suke yi. Allahu akbar. La taqum fihi abada, Allah ya ce kada kai sakaci ka tsaya a wannan masallacin. La masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka sa harsashen ginin sa, foundation din ginin sa ala akan tsoron Allah, a haqqu an taquma fihi, shine fi cancanta ka tsaya a ciki. Saboda me ya Allah? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, domin cikin akwai mazajen da suke son sarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah na son masu sarkaka. To su ne nan wurin. To lokacin manzo Allah ya ba Huzaifa bin Yaman labarin su, shi sanya Huzaifa dan Yaman yake cewa mutane sun kasance suna tambaya alkhairi, ni kuma ina tambayar manzo Allah sharri, mukhafatan an yudrikni, domin tsoron kada sharrin ya same ni. Umar dan Khattab bayan manzo Allah ya bar duniya, idan aka ce an yi rasuwa a Madina, In ya je leƙa, in ya ga ba Huzaifa a wurin, dawa yake, domin ya san mutumin munafiki ne tunda Huzaifa bai je ba. To shine Huzaifa bin Yaman, Allah ya kara masa yadda. Shine ya rawaito hadisin nan ingantacce, sananne, shahararre: ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ko ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Mahaifiyarsa ce, za mu karanta hadisi a cikin wannan littafin, Allah ya tsarta rayuwarmu. Mahaifiyarsa ce Amra, mijinta baban shi Huzaifa kenan, kuma ɗanta ne Huzaifa, ya keɓance wani kyauta ya ba Huzaifa. Sai Huzaifa, sai baban ya zo ya gaya ma mijin, ya zo ya gaya mata cewa na ba ɗan mu wane kaza kyautan kaza, kamar ka ce fili ko gida ko mota a yanzu. Sai ta ce ba zan shaida ba, la arda, ba zan yadda ba, hatta tushhida Rasulullah, sai ka shaida wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta shaida wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce kana da wasu ƴaƴa banda wannan? Ya ce eh. Ka ba su? Ya ce a'a. Ya ce inni la ashhadu ala jawrin, ni ba zan yi ce da akan zalunci ba. A wata ruwa za a ce kana son su kasance maka fil birri sawa, wajen da'a daidai wa daida, su yi maka da'a? Ya ce to ittaqullaha wa'adilu fi auladikum. Duk wanda ya keɓance cikin 'ya'yansa da wata kyauta ta musamman dunar ba'ad, banda wasu, sai an samu saɓani a gidan. Kuna ganewa? Sai an samu saɓani a gidan. Duk wanda yake cewa bari shi ai yaro kaza zai ɗauka ya maida shi shine kusa da shi, sauran 'ya'yan saniyar ware, sai an samu matsala. Shi ya sanya ko Annabi Yakubu aka samu matsala da su Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Ai kawai me faru? Soyayya ce kawai suka gano baba ya nuna maɗan, suka ce la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Yusufa da ɗan uwansa sun fi soyuwa wajen mahaifinmu, kuma mu wa nahnu usba, ga mu mazaje masu jin ƙarfi, inna abana lafi dalalin mubin, babanmu yana cikin bata mabayyaniya. Shine har suka yi shawara su kashe Annabi Yusuf. Saboda haka haramun ne a yanzu da muke rayuwa a yanzu, uba ya ɗauki kamar mota, ya an kawo ta ka rinka canza mana ɗanta, kai ka san wannan al'amari. A wai wutan nan da abin tashi mana ka kunna fanka, wannan ba ya yi duhu ba. Uba ba zai ɗauki moto ya ba ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ba, sai dai ga moto a hannun yaron, amma dai kiɗin wannan kai takardun moto sunan baban ne akai. Ga gida an baka gida kai ɗa, amma takardun gidan na hannun baban. Ranar da duk baba ya rasu sai kai ɗa ka kawo, saboda sauran su ma ko da ko ta zama akwala sai ka kawo ta, akai ta yan gwangwan a sayar. Kun gane karatu? Amma haramun ne a ce wai a ba wani cikin 'ya'ya mota, sauran ba a ba su ba. Kuma in an tashi bayarwa fa, har da mata da suke gidan aure sai an ba su, har da ma 'ya'yan da ke goye sai an ba su, kowa sai an ba shi. In ya ce bisa moto, in mota ta kai miliyan 5, sai shi ma a ba shi miliyan 5 ɗin shi ya je abin da zai yi. In gida ne, tunda an ba wannan gida, kuma ko aka ce ai zai aure ne, ai shi zai aure an ba shi, eh an shi ka ba shi, amma dai ba nashi ba ne. Ka shigo gida baba ya baka ko haya ko kuma ya baka ka zauna, ba naka ba ne. Ranar da baba ya rasu shikenan. Wannan shine zaman lafiya. Ko ga cikin gida family ne, a cikin gida ne babba, sai a ce wani ya aure sai a gina mai gida shi ma wannan ya aure, a'a, sai dai in ya zauna gidan ya zauna, amma ba nashi ba ne. Yawwa, baba ya gina mai gida amma ba nashi ba ne. Ranar da ya rasu ya fita. Domin idan ba haka aka yi ba, musulunci da ya adalci irin wannan ba, to sai a zo baba ya rasu sai ga kai babban ɗa ko ɗan auta da gida biyu, sauran da gidaje ɗaya ɗaya, ya za su kalle shi? Saboda duk waɗannan abun sai an kiyaye su. Ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Allah haka ya hana. Kuma Allah sai ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Saboda in za a yi, kun ba wani magana da zakar mithlu haddul unthayn, ko kamar yadda faɗa hadda wanda ke gidan aure. Yawwa, sai dai uba zai ce duk wanda ya haddace Alkur'ani na mai alƙawarin mota. Yanzu competition ne za a yi, ga gida can na gina, duk wanda ya haddace Alkur'ani nashi ne. Shikenan sai ga yanka sun zama hafizai. Ga yanan kujera hajji ce, duk wanda ya haddace Alkur'ani tashi ce. Shikenan sai kowa je ya ta fafatawa. Yawwa, sai zai kawo kuɗi a zo a A kula da shi cikin shekara 2 ya haddace Alkur'ani. Na'am, ba damuwa.
Abin ya rikitar da ni wannan magana.
Na'am.
Gaskiya ya kamata a ƙara bayani. Wasu su sa ga Nufawa.
Eh, nufa ku alon na abu.
Eh, sai a ce first born bai bari. Yanzu nawa tunani yanzu, shi uban ya ba shi land. Shi kuma sai ya ginin, shi first born ɗin sai ya
Land ɗin nawaye? Uba ya ba da fili an yi gini, filin nawaye? Na uba ne. In ya mutu sai an raba wannan gadon, sai dai a yi mai ciko shi. Ko da shi ɗan ya yi gini, ba baban ya yi gini ba.
Yanzu land za a yi.
Land, a'a, za a yi value ɗin gidan a sayar, sai a cika mai kuɗin shi, tashi ba da wuta da wuri. Yi mana, wannan shine adalci. Za a yi value ɗin gidan ne, wannan gidan dawa ne, dama baban mu gina mun wannan, baban mai bani fili cikin gidan ne gini, amma kuɗin nawa ne. To yanzu kuɗi nawa? Sai a kira agent su zo su yi mu gidan nan kuɗi. Yawwa, shine kawai. Ko kuma a'a, in suka ce to ba mu kuɗin fili, filin na a yanzu ya kai miliyan 10, ba mu kuɗin fili, ban da kuɗin fili, to a sa gidan na kasuwa. Kuma da an yi haka ba tashin hankali ba ne, kuma ba rashin tausayi ba ne, kuma ba wai da saboda suna yan uba ba ne. Kuma kaka ɗauka sai yan uba za a samu matsala fa, har da uwa ɗaya uba ɗaya. In kuma ku samu matsala, jikokin ku za su zo. Yanzu haka za ka cases ɗin da ta faruwa, jikoki tsakanin jikoki, ce gidan babanmu ne, mu ma a bamu. To kai yanzu ƴaƴa ma na cin baba, baban ba ku ji iyayen ke samun rikici da ƴaƴansu ba? Ɗa ya cin baba, fita zuwa gidan ubanka, nan ba gidan ubanka ba ne. To ballantana kai tsakaninka da yayanka. Saboda duk waɗannan abubuwan musulunci ya magana a kansu, ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Yawwa, ko a ba da mota, to moto akwai wani ba Allah da sani a garin nan, motoci bayan shi ya ce na baku ne ku hau ku rinka zuwa kasuwa ko wata larura. Ranar da dunnin mutu, takardun ga suna wani sunana ne akai. Ranar da mutu, ko da akwala ce a kai ta fante ka a sayar, a zo a raba gado. Wannan shine zaman lafiya, shine kuma kan nawa ƴaƴanka soyayya, kowa zai nemi nashi. Amma in ka ce wannan wannan ka bashi, to wancan na kallo. Sai ka ga gida a ce babban yaya wai yaron farko, dan farko, sai ga shine ke hawo motar baba, shine baba ba mota, ga wa'annan sun taso suna kallo, sai abin da gida mai da su. To akwai rashin adalci. Kai magabata ko sweet za su siyo ma 'ya'yansu, ba sa siyo mutum ɗaya, sai an siyo gaba ɗaya, saboda a huta daga wani zargi. Kuma wallahi wannan shine adalci, kuma shine zaman lafiyanka. Ni yanzu 'ya'yana in ɗaya zo ce, yawanci duk kuma wanda bai ɗauki wannan ka'ida ba, sai yaron kai zo yana son abu kaza, shi kaɗai za ka ma, sai an samu matsala. Ni in yanzu Jafar zo ce yana son in sai mai wara misali, to zan ba shi kuɗin duka gida ne gaba ɗaya a ji a saya. In ban da shi in ce hankuri, saboda zai zo gida yana suna kallo yana yaya. Akwai rashin adalci a cikin al'amarin. So da duk wanda abun sai an kiyaye. Allah ya sa mu dace. Mu ci gaba. Huzaifa bin Yaman ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza qama min al-layl, manzo Allah sai da amincin Allah su ta gare shi ya kasance idan ya tashi da daddare, ya shushu fahu bisiwak, yana goge bakinsa da aswaki. Sallallahu alaihi wasallam in ya tashi da daddare yana goge bakinsa da aswaki. Shi yin aswaki kafin a kwanta ko a likitance ya fi muhimmanci fiye da bayan ka tashi. Yin brush kafin ka kwanta ya fi muhimmanci fiye da in ka farka. Saboda haka ya kamata a kiyaye, ka daina kwanciya. Shi sun ya musulunci ce kai alwala in za ka kwanta. Ai wurin alwala akwai aswaki. Manzo Allah ne ce ma Abu Sa'id al-Khudri, ya ce idan ka tashi kwanciyar baccinka, kai alwallanka irin alwallar sallah. Saboda haka a duk alwala haka za a yi aswaki, za a yi mi, za a yi aswaki. To in ka tashi da daddare, lokacin da ka gama alwala, lokacin da ka tashi Allah, sai ka yi aswaki, ka yi brush, sai ka yi alwala. In ka farka da daddare za ka yi sallan dare, ka yi brush, ka yi alwala. In ka tashi za ka je masallaci, ka yi brush. Wasu sai ga mutum ya je masallaci ya tara yawo a baki, saboda me? Wai bai yi brush ba. Shi zai brush sai in zai ci abinci. A'a, in ka tashi da asuban nan yi brush, yadda in ka zo za ka samu nishaɗi ma, ba za ka ji kana jin bacci ba. Domin in mutum yi brush zai ji bakinsa ba nauyi, sai ka ji kwakwalwa tana baka ma'ana. Kuna gane karatu? Allah ba mu ikon kiyayewa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأنا مسندته إلى صدري.
ومع عبد الرحمن السواق رطب يستن به، فعبده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بصره، فأخذت السواك فقضمته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استن استنانا قط أحسن منه. فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى ثلاثة، ثم قضى. وكانت تقول: مات بين هاكنتي وذاكنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه أن نعم. هذا لفظ البخاري، ولمسلم نحو. An samu daga uwar mumune Aisha, amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Aisha ta ce: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. عبد الرحمن دان أبو بكر الصديق، الله ya ƙara musu yadda, ya shigo ɗakin Aisha kenan. Ya shigo ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ya ga ya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi rashin lafiya sosai sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi rashin lafiyar da tun yana zuwa masallaci har ya kasa tafiya masallaci, har ya zo sai ya yunƙurin tashi zai je masallaci sai ya suma. Sai can sai ce mutane sun yi sallah, ce a'a, suna jiran ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yunƙuri kuma sai ya kasa. Haka yake kuma a cikin ɗakin Aisha. Kafin manzo Allah ya koma ɗakin Aisha, a farkon jinyarsa ana zagaya da shi ɗakin kowace mace cikin matansa, amma yana tambaya na cewa: aina ana gadan, gobe ina nake? A ce kana aiki ɗakin wance kaza. Gobe ya ce aina ana gadan, yana ta golin ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, saboda yadda yake son Aisha, yadda take da kusanci da shi. Har sai da mata manzan Allah gaba ɗaya suka yi shawara, suka ce tun da ya fi son ya zauna ɗakin Aisha jinya, a ba da goyon baya, me zai hana? Suka yadda ya koma ɗakin Aisha yana jinya, Allah ya ƙara mata yadda. Da yaddansu. To kuma sai da zagaya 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 a lissafi masu lissafi, ranar da aka zagayo ɗakinta a ranar Allah ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Abdurrahman ya shigo, Aisha ta ce: wa anna musnidatuhu ila sadri, a lokacin na jingina shi akan kirjina. Ta ɗora manzan Allah akan kirjinta sallallahu alaihi wa sallam, kan suna kan kirjinta Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ko da Abdurrahman ya shigo, wa ma Abdurrahman siwak, akwai aswaki a tare da shi, yana ta aswaki, yana ta goge bakinsa. Ratabun, ɗanyi ɗanyi, ba busasshe ba. Yastannu bi, Abdurrahman na goge baki da wannan aswakin. Fa'abbadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'asa basarahu, sai manzo san ya kura ma wannan aswakin ido, ma'ana yana ta kallon shi haka, irin kallon mara lafiya ga abin da yake so. Manzo Allah na son aswaki sallallahu alaihi wasallam, yana ta kallon shi. Aisha ta zo ta fa akhadtu siwak. Shi Abdurrahman ai kanan yayanta ne ya shigo, shine wanda lokacin da suka je aka je aikin hajji, Aisha ta samu al'ada ya zo, sai ta fashe da kuka. Manzo Allah ya ce me faru? Ta ce al'ada. Manzo Allah ya ce: if'ali ma yaf'alu al-hajj, ki duk abin da Alhaji yake yi, gaira Allah ta tufi fil bait, sai dai ba za ki dawafi ba a Kaba sai kin yi tsarki. Da ta gama tsarki, sai ya umarci shi wannan Abdurrahman ya je da ita Tan'im, shi ne ake cewa Masjid Aisha a yanzu, shi ne ake cewa Tan'im. Ta je ta ɗauko niyya ta dawo, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi umara. To shi ne Abdurrahman ɗin. Sai manzo Allah ya sa sai ta amso wannan aswakin, tunda dan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce fa akhadtu siwak, sai na karɓo aswakin, fa qadamtuhu, sai na tattauna shi, tunda manzo Allah ba zai iya tattauna aswakin domin ba lafiya, jikin yayi nauyi sallallahu alaihi wa sallam.
Thumma dafa'tuhu ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wa tayyabtuhu, masha Allah, sai ni tsaftace shi, ma'ana ta sa ruwa ta wanke ko kuma da yawun bakinta ta tsaftace shi ta miƙa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma dafa'tuhu ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ni miƙa shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastanna bihi, manzo Allah ya goge baki da shi, ya goge baki da mi? Da aswakin. Fama ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Aisha ta ce ban taba ganin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi istanna istinanan qattu, ya goge baki ya yi aswaki tun da nake, shine qattu, ahsana minhu, mafi kyan goge baki da ba shi kulawa fiye da wannan ranar. Manzo Allah sun ya goge baki ya yi aswakin da Aisha ta ce ba ta taɓa ganin irin shi ba fiye da wannan ranar. Fama ada an faraga Rasulullah, ba a daɗe ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya farga, irin lokacin mutuwa ya kenan. To kafin ya rasu, kafin qabla an tuqbida ruhahu, kafin a ɗauki ransa, rafa'a yadahu, sai manzo Allah ya ɗaga hannunsa haka sama, aw isba'ahu, ko yatsansa, shakka ce ta mai ruwaya, ba Aisha take faɗa wannan ba, wanda ya ji daga bida sai aka ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rasu. Anas dan Malik ya ce tun da Madina take ba taɓa yin haske ba fiye da ranar da manzo Allah ya shigo garin Madina. Manzo Allah sun da ya shigo garin Madina ya hijira, Madina ta yi haske. Haka ranar da manzo Allah ya bar duniya, Madina ta yi duhu ɗif. Manzo Allah ya bar duniya. A lokacin ne Umar dan Khattab ya shigo, aka ce manzo Allah ya rasu. Ya shigo sa ya je direct ɗakin Aisha da shi da Abu Sa'id al-Khudri. Ko da suka zo, Aisha ce manzo Allah maka shi, manzo Allah ya suma. Su suna jin ya za a ce rasu. Ta lulluɓe shi da zane. Sai na Umar ya buɗe ga manzo Allah ya ce ya suma ne. Da suka fito, Abu Sa'id al-Khudri ya ce masa na Umar, hal mata Rasulullah sallallahu manzo Allah ya rasu ne? Ya ce kazabta, kai ƙarya, manzo Allah bai mutu ba. Duk wanda ya ce maka manzo Allah ya mutu munafiki ne. Ai ba zai mutu ba, sai ya ai Allah ce litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Manzo Allah sai ya shaida kowa sai ya mutu yana da rai. Saboda Umar dan Khattab ya tsaya tsayin daka cikin filin gidan manzo Allah ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu sai ya balla mai kafafuwa. Manzo Allah ya je ganawa da Allah ne irin yadda annabi Isa ya je gana da Allah, annabi Musa kai. Saboda bai rasu ba. Garin Madina ya tsit. Abubakar Sadiq yana can wajen gari, sako ya zo masa, ya zo ya dawo, yana zuwa direct sai ɗakin Aisha Isa, yana zuwa sa manzo Allah an lulluɓe shi da bargo, ya buɗe fuskar manzo Allah, ɗaki yana ƙanshi, jikin manzo Allah na ƙanshi, fuskar na ƙyalli. Allahu akbar. Ya ce ya Rasulullah, kana ƙanshi, kana da rayuwa, har kuma yanzu ka rasu kana da ƙanshi. Ya ce wallahi Allah ba zai haɗa maka a wannan mutuwa guda biyu ba, mutuwan nan guda ɗaya ce kuma ka rasu. Akwai hadari. Ana sa a rufe jikinsa da wani zane. Kai idan ka zo, abin da ake so shine ke kisin ɗinsa tsakanin nan ɗinsa da nan, kai kisin ɗin goshinsa domin nuna tausayi. Manzo sun Umar ɗan Abubakar Sadiq kai kisin ɗin goshinsa ya fito. Umar ɗan Khattab na ta jujjuya ya ce ala rislika ya Ibn Faruk, zauna. Umar ɗan Khattab ya kasa zama.
Abubakar Siddiq ya je wajen mimbari, ya yi inna alhamdulillah, ya yabi Allah, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda duk ke bauta annabi Muhammad, to manzo Allah ya rasu. Wanda duk ke addini dan manzo Allah, to manzo Allah ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ke bauta Allah shi dan Allah shi kadai ke bauta, fa inna Allah hayyul la yamutu, Allah raye ne baya taɓa mutuwa. Sai karanta ayar ke cikin sura Ali Imran: wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Annabi Muhammad sun ba kowa ba ne face annabi wanda annabawa sun gabata kafin shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko an kashe shi, in qalaba ala aqabikum, sai ku juya ku daina addini. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Umar dan Khattab ke cewa wallahi fa ka'annama an-nasu lam yatlu hadhihi al-aya. Kai ka ce mutane ba su karanta wannan aya ba, su san da wannan aya ba, sai ran da sai na kai karanta ta. Umar dan Khattab da aka karanta wannan aya, ya tuna aya a cikin Alkur'ani, sai kafafun suka kasa riƙe shi, suka kasa ɗauka Umar, sai Umar ya faɗi. Faɗuwa yi saboda tsabar ruɗewa. Ka san ko a wani lokaci ne idan aka ce maka ga wani mutum wanda kake ji da shi, sai rana ɗaya ce maka ya mutu, sai ga duka ruɗe. Wani ma sai ka mutu ya ce ya za a yi haka? Manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wa sallam. Yana barin duniya wahayi ya ƙare, wahayi ya ƙare. Yadda ka san mutum ne ke maka alata duk wata, yanzu ya mutu, shikenan alata ya ƙare, wahayi ya ƙare, dole garin Madina du sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ga manzo Allah akan karagar ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ya za a yi da shi? A yi mai wanka. Nan ne wani aiki. Bai faɗa musu in ya mutu ga da za a yi wanka ba, ya za a yi? Suka zo aka yi cincirin da masu zuwa wanke manzo Allah, ga su cikin ɗaki an kasa abu, ya su tuɓe manzo Allah ne da ake tuɓe sauran mutane. Suka ce a nujarridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama nujarridu motana, za mu tuɓe manzo Allah ne irin yadda muke tuɓe motanmu mu musu wanka? Amla, ko ya za mu yi? Shikenan sai wani gyangyaɗi ya kama su, ko kuma ka ce bacci ya kama su sahabbai cikin ɗaki. Sai suka ji can cikin wajen windo ana cewa la tujarridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ku tuɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waqfinuhu fi thawbayhi, ku yi mai wannan, waqsuluhu fi thawbayhi, ku yi mai wanka cikin tufafinsa. Dukkan suka yi wannan, suka ji wannan murya tana magana wajen window ɗakin Aisha, ga manzo Allah ya rasu. Shi ya sanya duk duniya, duk wanda ka rasa, duk bakin cikin da ka shiga ciki, ba bakin cikin da kai rashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bakin cikin da ya kai shi. Yana rasuwa aka wahayi ya yanke, yana rasuwa al'amuri aka rasa ya za a yi. Tun daga wajen wankin gawa ma abin ya zan bala'i, ya za a wanke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Aka zo aka yi mai wanka akan wannan karaga ta ɗakin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sai aka zo, to ya za a yi yanzu an yi mai wanka, yanzu yaya za a yi da lika da wannan da abin da ya shafi lahad, kabari, ina za a binne shi? Sai dukkan sahabbai, sai na Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da jigajigan sahabbai suka ce sun ji manzon Allah sun ya ce duk wani annabi inda ya rasu na ake binne shi, kawai daga gawan za a yi kawai a mai rami a wurin. Shine fa aka zo aka yi tafaki a ɗakin Aisha, aka yi ma manzon Allah rami. A lokacin da za a manzon Allah ramin da za a binne shi, masu haƙan kabari a garin Madina mutum biyu ne, akwai mai lahadu, akwai mai shakku. In an ce a shakku shine irin wanda muke yi a nan, allahadu kuma irin wanda ake a Madina da Makka. Sai aka ce to za a jira, kuma manzo Allah ya ce allahadu lana, lahadu shine namu, wa shakku lil yahud, wannan shakku shine na Yahuda. Hadisi na cikin Bulugh Maram. Shikenan kawai sai aka tura su a kira su masu yin haƙa rami. Sai mai yin lahadu ya riga zuwa, aka zo aka binne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A lokacin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi kuka. Kafin a binne manzo Allah sai da aka mai sallah. Sallan da aka yi manzo Allah ba wanda ya jagorance ta, domin me? Ba wanda aka tsaya da matsayin limami. Sadaka zancen ma a ce wa zai sallah ba ta so ba, mutane ɗaya bayan ɗaya aka yi, ɗaya bayan ɗaya, da mata da maza, ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya zo ya sallah ya wuce, wannan ya zo ya sallah ya wuce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka sahabbai aka ɗauki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka kai shi aka binne shi.
Fatima, Allah ya kara mata da lokacin da manzo Allah ya rasu, kafin ya lokacin da ya rasu, kafin ya rasu, daga alamu mutuwa ta zo, kuka take, tana kan ƙara, tana kan koke da kewa, tana cewa wa karbu abata, ya bakin cikin babana. Manzo Allah ce la karbu ala abiki ba'da yau, babu wani bakin ciki ga mahaifinki bayan yau, daga yau bakin ciki ya kare. Ta ce wa karbu abata ila Jibril nan an, wa zan kai ma wannan abin shelar ta bakin cikin rishin babana? Jibril shine zan faɗa ma wannan saƙon. Tana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka binne manzo Allah, aka dawo, ta tambayi sahabbai, ta ce ya Anas bin Malik, afatabat alaikum anfusakum, yanzu kun ji daɗi, ranku ya muku daɗi, an ta'thiri ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam turab, ku zuba manzo Allah ƙasa. Yace ya ke Aisha, ya muka iya? Saboda haka wallahi ba wata ran da ba za a binne ta ba, ba wata ran da ba za ta mutu ba, ba ran da ba za a binne shi ba, kuma ba ran da ya kai ran manzan Allah. Duk damuwanka ya kai dan uwa, ka tuna bakin cikin rashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yanzu muna nan hani'an mari'an muna jin wahayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ɗakin Aisha ya cika, ta ce mata baina haqinati wa zaqinati, manzo sun ya rasu tsakanin haɓanta da nan da kirjinta ya rasu. Wa fi lafzin, a wani lafazi, fara'aituhu yanzuru ilaihi, sai na ga manzo sun yana kallon aswakin. Wa araftu annahu yuhibbu siwak, sai na gane manzo sai yana son aswakin. Fa qultu, sai nace akhidhuhu lak, in karbo maka shine. Fa ashara bi ra'si, manzo Allah lokacin jikin yayi nauyi haka kawai ya nuna da kansa, ashara bi ra'si, ya nuna da kansa ne an na'am, eh, a karbo, sallallahu alaihi wa sallam. Hada lafz al-Bukhari, wannan lafz Imam Bukhari ne. Wal Muslim nahawhu, Imam Muslim ma ya rawaito kwatankwacin wannan hadisin. Hadisi na gaba, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yastaqu biswak. Daga Abu Musa Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yace ya zo wajen manzo Allah sallam a lokacin manzo Allah yana goge bakinsa da aswaki, yana yin aswaki da wani icce. Waye Abu Musa Ash'ari? Sahabi ne jalil, babban sahabi. Malai ce Abu Musa Ash'ari ibn Qaisin al-Ash'ari al-Qahtani, Allah ya kara masa yadda, ya shigo garin Makka ya musulunta. Bayan ya musulunta ya koma wajen mutanensa. Thumma raja ila qaumi, ya koma wajen mutanensa. Wa qadima fi 50 minhum, da ya je wajen mutanensa ya musuluntar da su, mutum 50 suka biyo shi baya sun musulunta. Abu Musa Ash'ari kaga yayi da'awa ko, Allah ya kara masa yadda. Ya zo Madina, aka yi fatul Khaybar da shi. Wa kana hasan saut, ya kasance mutum ne mai kyakkyawan murya, yana da murya mai kyau bi qira'atul Qur'an, wajen karatu al-Qur'ani. Abu Musa Ash'ari, manzo Allah ya shiga mantar da shi zuwa ƙasar Yaman, ya je can ya ma rasu a can, wannan ya rasu a Madina, Allah ya kara masa yadda. Yana daga cikin da manzo Allah ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, Allah ya baka murya irin muryar zuriyar Annabi Dawud, saboda yadda yake karanta Alqur'ani. In yana karanta, manzo Allah ya ce da ka ganni jiya da dare nake sauraron karatunka. Yana karatu, manzo Allah yana saurara sallallahu alaihi wasallam. Yace da ka ganni, yace ya Rasulullah, ai ko da na san kana nan da habartuka tahbiran, wallahi da na ƙara gyara muryar nan sallallahu alaihi wa sallam. Haka ake son ɗalibi ya kasance, kana da jaruntaka, kana da gogewa, ka san abin da kake yi. Allah ya ƙara masa habbai yarda. Yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallam wa huwa yastaqu bisiwak, na zo wajen manzo Allah sai da amincin Allah su ta gare shi, alhali yana goge baki da aswaki da watabin danye. Qala Abu Musa Ash'ari yace wattarfil siwak ala lisani, kan aswakin yana kan harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana goge harshe. To daga cikin abin da ke so ja aswaki har da harshe a rinka goge shi, ba haƙori kaɗai ba, harshe, saboda akwai abinci na kwantawa. Kuma ko a likitance ma goge harshe na da muhimmanci. Idan mutum na fama da warin baki, in yana goge a harshensa wajen aswaki zai samu sauƙi da yadda Allah.
Kwarai kuwa, inda yana fama da warin baki, inda ba daga cikinsa ba ne, don wani warin bakin daga ciki ne, cikin bai saurin narkar da abinci, sai ga abincin sai kai ta jin wari na ta dawo mutum, ka ji mutum da ya maka magana sai kai haka, to ya je asibiti ya nemi magani. Amma in dai ba wannan ba ne, in dai yana goge baki da harshensa. Wa huwa yaqul, har kana jin bakin manzo Allah na oh oh, wasiwaqu fi fihi, aswakin yana cikin bakin manzo Allah ka annahu yatahawwa, kai ka ce zai yi amai. Kun gane? Ka sai mutum sa aswaki ko sa brush akan harshen sa, in ka sa can can ko kamar za ka yi amai, to haka manzo Allah yake. To ana haka, kai ma sai ka rinka yi. To wannan babu mun gama shi, gashi kuma ana ruwa, mu ƙara ko mu tsaya mu yi sallah? Hadisi biyu ne. Babul masi alal khuffaini, babin da zai bayani da Allah buɗe wannan wanda akan shafa akan khuffi. Shafa akan khuffi, ya ce khuffi shine takalmin fata da ake sakawa, musamman masu dawaki haka, za ga suna saka wannan takalmin na fata. Kai hankali, akwai speaker baya, ka zagaya. To shine khuffi, ana shafa a kansa, ana shafa akan jawrab. Jawrab ita ce safa. Ana shafa akan rawani, ana shafa akan khimar, kamar mace dan kwali, ana shafa akan shi. Kun gane? Ana shafa akan khuffi. Wanda kuna tare da ni, wanda ya alwala ya sa khuffi, to in ya tashi, idan kuma mutum khuffi yana ɗaukar kwabashu, duk takalmin da rufe irin sawu. Misali soja ne kai, ko ɗan sanda ne kai, ko wani jami'an tsaro ne kai, kun je duty, to in ka yi arwalla kafin ka sa takalminka, to in ka je yin wata arwalla, idan ka wanke ko ina wurin arwalla, in ka zo takalma ba sai ka cire su ba, sai dai ka yi shafa a kansu. Ita kuma shafa a kan kofi kawai, kamar misali nan kafan ka ne haka za ka yi, ko kai haka, ko kai haka, duk yadda ka yi shi kenan. Ba a ce sai ka haɗa dukkan kafan ka ba, ba dukkan kafa za ka haɗa ba, kuma ba sai ka sa ruwa akan, ka sa ruwa da yawa ba ka zuba akan, a'a, shafa za ka yi haka kawai. Da ka sa ruwa haka sai ka yi shafa haka. Na'am? Eh, kafa na cikin takalmi, eh. Saman takalmin za ka shafa. Ali bin Abi Talib ce law kana ad-din bil ra'yi la kana asfal al-khuffi awla bil mash min a'lahu, walakin ra'aytu rasul san yamsah ala a'la khuffi. Ce da addini ra'ayi ne, na gani, ina ganin ya kamata ne da haka ake addini, da kasan khuffi ya kamata a shafa, domin na ake takawa. Yace amma na ga manzo Allah sama ya shafa, kun ba duka ba, kun gane, ba wai sai mutum ya zo ya kafa gaba ɗaya mutum, a nan sama dai, kamar misali nan kafa ne sai kai haka. Ina son wa'in dan kwatanta ko misali haka, to haka mutum zai yi. Kuma ko haka yayi, in kai haka yayi, in kai haka ma yayi, ba ce sai kai haka ba kai, a ba wanda yasa. Kuma ba ruwa zaka ɗibo gaba ɗaya ba kuma kai haka kai haka, a'a, hannu ɗaya kawai kai haka shikenan. Wai musulunci dan ya nuna maka imanin ka ake sa a jaraba, ka gane imanin ka ake sa a gani, ka imani da annabi. In ba ka yanzu in mutum ya haka me yayi? To ai kamar wankan janaba ne, sai a ce kai wankan janaba gaba ɗaya. Yanzu muni da fito maka kan gaban ka ne kawai ya fito fa, kun bai bata maka dukkan jikinka, amma sai a ce kai wanka dan a gani, ka san da cewa musulunci ba ra'ayi ba ne, musulunci ba ra'ayi ba ne. Kun gane karatu? Allah ya sa mu dace. To sannan kuma to iska na shigowa, sai a rufe wanda nan ko to speaker na ɗauko takata nan. Sannan kuma idan mutum yana zaman gida, kuna tare da ni? Idan mutum na zaman gida sai kasa kai alwala, sai kasa safan ka, safa mai kauri, ba safa irin wannan shar-shar ba irin ta matan nan ba. Mun gane? Ita wannan ko ka shafa akan ta bai ba, a doke shi a kai can. Ba irin wannan safan ba, irin safa mai kauri irin wanda mu muke sakawa. Ka sa akwai safa ta mata wanda ta ganta tana da design ɗin nan shara-shara, ba a shafa a kanta. Akwai kuma har safa ita ma sai ganta safa ce amma rabi ce, ita ma ba a shafa a kanta. Safa mai kauri irin ta yin agajin nan haka, irin wanda mu ma muna saka irin ta, to ita ake safa a kanta. To idan ka yi alwala misali da asubahi, sai ka yi alwala sai ka sa safanka, to in ka zo Alwallar azhar ba sai ka cire safan ba, ko da ka shiga ban ɗaki ka fi tsari ba, ko da kuma ka yi ba haya. Hadisi suna cikin Bulugul Maram. Ko da ka yi ba haya kuma, ko da ka yi fitsari, ka shiga ban ɗaki ka yi fitsari da wannan takalmin, to in ka zo in za ka yi shafa akan safa, kawai shafa za ka yi. An baka za ka yi azhar, la'asar, magariba, isha, idan an baka in kana zaman gida. Amma in matafiyi ne kai, an baka kwana 3 da dare 3 ke ta shafa. Amma ko da ka miji ba, gane, sai dai in janaba ce, janaba ita ce za ka yi wanka, to nan dole sai ka ce in za ka yi wanka. Kun gane karatu? Yawwa, saboda haka wannan shine hukunce hukuncen. Na'am, alaikum assalam.
To amma da takalmin za ka iya sallar?
Ana sallar, za mu karanta karatu annan, ana sallar takalmi. Saboda haka misali yanzu jami'an tsaro, ɗan sanda ne ko wani jami'in tsaro, an aje shi wani wuri ko suna cikin daji, ai ba su sun ce takalmi ba, kawai shafa za su yi akan takalminsu, su yi sallar su takalminsu. Misali an yi sallar, an yi mutuwa, za ka yi sallar jana'iza, kana da takalminka, ba sai ka cire su ba, ba wanda ce sai ka cire. Mun gane? To shine shafa akan khuffi. Wannan musulunci ne. An Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala, daga Mughira ibn Shu'ba, shi wannan Mughira babban sahabi ne, yana lizintar manzo Allah wajen tafiye-tafiye. Shi wannan Mughira ibn Shu'ba shine wata rana manzo Allah ya ce da shi ya kame, ya samu inda zai samu wuri ya biya buƙata. Ya je ba wuri, sai wani ƙaramin icce guda biyu, ƙananan itatuwa guda biyu. Sai manzo Allah ya ce da shi, ka ce su haɗe da izinin Allah, su haɗe da izinin Allah. Sai wannan iccen ya tashi, icce ya taso da saiwansa da ƙasa, ya zo ya haɗe da wannan, suka haɗu wuri ɗaya. Manzo sai ya je biya buƙatar shi sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo ya ce, ka je ka ce na ce su koma inda suke da izinin Allah. Wannan Mugira bin Shu'ba ne. Shine wata rana manzo sai ya zo biyan buƙata, ya ce kame ruwa, ya kama manzo Allah ruwa, har kusa da manzo Allah ya aje mai ruwan biyan buƙata. Mugira ibn Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu ma'a rasul na'am nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na kasance tare da manzo Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi a cikin tafiya. Fa ahwaitu li anza khuffaihi, sai ni nufin lokacin da manzo Allah ya arwalla, ya wanke fuska, ya wanke hannaye, ya shafi kansa, sai ni nufin bari in cire mai khuffinsa domin ya wanke kafa. Fa qala, sai manzo Allah ce da'ahuma, ƙyale su, kada ka cire. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, na shigar da su ina da alwala, ma'ana ko da shigar da su da alwala. Fa masaha alaihima, sai ya shafa kansu. An Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhuma qala kuntu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi safarin. Huzaifa ya ce ya kasance ta da manzo Allah a cikin wata tafiya. Fa bala, sai manzo sun yi fitsari. Wa tawadda'a, yayi alwala. Wa masaha ala khuffihi, sai ya shafa akan khuffinsa. Kun gane? Ya shafa, kun ga ya fitsari sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya shafa akan khuffi. Mukhtasaran, hadisin an takaita shi yana da yawa. Takaitacce nan malam ya takaita hadisin ne, amma hadisin na da yawa. Hadisin yadda yake, suna cikin tafiya ne sai manzo Allah ya ga wani juji bola, sai ya je fitsari a bolan wasu mutane. Ya ce ma Huzaifa ya kame ruwan kama ruwa sallallahu alaihi wasallam. To shine nan wurin. To saboda haka wannan shine hukunce hukuncen abin da shafi da muka yi akan aswaki da kuma shafa akan kuffi. Allah ya sanya mana albarka a cikin daidai, kuskure kuma Allah ya yafe muna.